Mun yi noma cikin ƙalubale, ko kuma in ce mun yi noma cikin matsanancin rayuwa da ƙunci, saboda ba ka da garantin rayuwarka a gonarka. In ka tafi akan hanya, komai zai iya faruwa da kai. Kana aiki gona, komai zai iya faruwa da kai. Haka ma in ka dawo gida, nan ma baka tsira ba.
To yanzu kamar duka yankin nan ana ta noma bana kenan ba damuwa?
Gaskiya duk yankin nan da na ce ma inda shi wannan bawan Allah yake jagoranta, ba ka da wani mutum zai tashi ya ce akwai wani damuwa da ta same shi ɓangaren noma. Ya ba wa kowa dama, kowa yana zuwa gona. In za ka kai sallar magaribi gona, ba mai ce maka komai. A gaskiyar lamari mun gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, musamman mu nan yankin Kankara, musamman Ɗan Mai Ɗaki Ward, bisa jagorancin Mustapha Babado da ke yankin Ɗan Mai Ɗaki Ward. Cikin ikon Allah mun sami nasara ɓangaren zaman lafiya, mun zanna mun tattauna mun fahimci juna. Alhamdulillah, kawo yanzu duk ɓangaren inda yake jagoranta ana noma hankali kwance ba tare da wani tashin hankali ba ko wani abin da bai dace ba.
Sulhu kuka yi da shi kenan?
Gaskiya eh.
To kamar kafin yin sulhun ya wani hali kuke ciki?
Gaskiya kafin yin sulhun nan mun fuskanci ƙalubale iri-iri, kala-kala. Ɓangaren rayuwa ta kashen al'umma da ɗauke musu dukiyoyi da kuma rashin kwanciyar hankali. Don gaskiya a daidai wannan lokacin ba zan manta ba, idan aka wayi gari duk mutumin da na kalla ina ganin kamar ba za mu kai gobe da shi in kalle shi a matsayin mutum mai rayuwa ba. Amma alhamdulillah, kawo yanzu abin yana burge ni sosai sosai. Yana burge ni da dukkan ma mutumin da ke nan yankin Ɗan Mai Ɗaki. Ba ka da wani ƙalubale da ke gabanka ɓangaren dukiyanka ko rayuwanka a ce kana tunanin za ka tafi kan hanya a ɗauke ka ko za ka tafi gona a ɗauke ka. Gaskiyar lamari mun samu sauƙi 100%, ko kuma in ce ma 80%.
To ya yanayin noma, ya noma bara da aka yi noma ana cikin wannan yanayi da kuma bana?
Bara mun yi noma cikin ƙalubale, ko kuma in ce mun yi noma cikin matsanancin rayuwa da ƙunci, saboda ba ka da garantin rayuwarka a gonarka. In ka tafi akan hanya, komai zai iya faruwa da kai. Kana aiki gona, komai zai iya faruwa da kai. Haka ma in ka dawo gida, nan ma baka tsira ba.
To yanzu kamar duka yankin nan ana ta noma bana kenan ba damuwa?
Gaskiya duk yankin nan da na ce ma inda shi wannan bawan Allah yake jagoranta, ba ka da wani mutum zai tashi ya ce akwai wani damuwa da ta same shi ɓangaren noma. Ya ba wa kowa dama, kowa yana zuwa gona. In za ka kai sallar magaribi gona, ba mai ce maka komai. A nan yankin mu na Ɗan Mai Ɗaki.
To kamar in case misali ko da an samu wata matsala, kukan kai mashi rahoto ko wani abu makamancin haka?
Eh, kafin ma mu kai mashi rahoto yana da mutanensa wanda ya wakilta, wanda in sun ga damuwar ta samu, kafin a ce komai za a sanar da shi, zai kuma ɗauki mataki cikin gaggawa.
To ƙarshe kana da wani saƙo ga mahukunta, musamman gwamnatin jihar Katsina da gwamnatin Najeriya?
Alhamdulillah, Ina wa Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala godiya, sa'annan ina kira ga gwamnatin jihar Katsina da ta dubi wannan sasanci da muka yi a na Ɗan Mai Ɗaki Ward, ya zama abin ta yi koyi da shi. Ba dan ina Ɗan Mai Ɗaki ba, ina son yadda muka samu zaman lafiya ko muka samu sauƙi na rayuwa a kowane yanki na jihar faɗin jihar Katsina, a ce sun samu wannan sassauci da sauƙi na rayuwa. Ina kira ga gwamna Dikko Radda da ya kalli wannan sasanci da muke yi a Ɗan Mai Ɗaki Ward, da Allah a sauƙaƙa ma bayan Allah inda abin da yake kai ko kuma in ce yake kada faruwa yanzu, musamman yankin Matazu nan da Musawa. Ina musu fatan alkhairi.
To kana ganin idan sasancin ya ɗore irin yadda kuke, ko ina abubuwa za su kankama kenan, tattalin arziki ya dawo?
Allah kawo musu agaji. Gaskiyar lamari in dai wannan sasancin da muka yi zai zama ya in dai ya ɗore a haka, insha Allahu ba da daɗewa ba dukkan abin da wani bawan Allah ya rasa a nan yankin ko wani yanki na yankin da aka sasancin, Allah da abin zai dawo ba tare da daɗewa ba Allah ya yarda.